Komai jin daɗin shi sau ɗaya ake yi. Misali a ce yanzu ka ci fa kayi buɗe baki da naman kaji ne misali, yanzu idan ka so ka ji ɗanɗanon ya za yi?
Sai dai wata.
Na?
Sai dai ƙara ci.
Sai ka ƙara ji? Ha ba an kai ke zaka ji daɗin kuma da an yi ƙone ne an gane yanzu. Haka ne da a ce ka yi buɗe baki da dabino ne, a lokacin da ka yi baki har yi zaƙi sha baki. To yanzu da kai ka sake jin zaƙin ɗazu da kashi dabino da ya rafe.
Sai ka ƙara ci.
Shi sa ce li kulli mawjudin fi dunya ladhatun wahida.
Wahida.
Dukkan wani abu na jin daɗin duniya su ɗaya ke su jin daɗi ɗaya ne kawai. Sun mai zuru, sannan wani jin daɗin sai ya bushe. Amma ban da bautan Allah, ita bautan Allah nau'i na uku. Idan kana cikin ibadan ka tuna kana bautan Allah ne sai ka ji daɗi. Ko azumi kake ko ba jin yunwa, sai ka tuna wannan fa ibada kake wa Allah, kana samun nutsuwa ko ba ka samu? Yanzu kuma idan ka tuna alhamdulillah mun yi 10, haka ne kana tashi. To sannan kuma idan ka zo an baka sakamakon ran tashin kiyama ɗaya.
Alhamdulillah.
Kaga nan ne ya cikakken jin daɗi da kwanciyar hankali. Ina fata an gane. Saboda haka misalin wato ainihin bautar Allah take. Yadda ka san in aka yi ruwa yana shiga ƙasa, wanda ya shiga ƙasa zai wa mutane amfani. To haka nan wanda ya bautan Allah, wannan bautar da sai ya amfana da ita a duniya, kuma sai ya ci gajin ta a lahira inda ya yi don Allah. Wa in kana jaryanu anharil janna, da kuma yadda ƙoramin aljanna suke gudana ta da gurabi a ƙarƙashin wannan benaye, fa yuntafa biha ashabuha, sannan masu ita yin aljanna za su amfana da ita da zai intihai ba tare da karewa ba. Sun mai kurji bihi zar'a bi sigatul mudari, wato ya tashi a sigatul mudari, sun mai kurji bihi, sannan a fitar da shi listihsar suwa, domin ya halarta da suwan, liyamattara nafa alfani, domin ya masalta amfani wanda yake karewa. Zai ga misali da amfani da shi na karewa, shi ne sun mai kurji bihi zar'a, da ruwa ya sauka a ƙasa sai ya fitar da shuka. Idan shuka ba ta karewa, idan ka ce ba ta karewa, idan masarar da ka shuka ga wannan ba wani yanzu yadda da kudu ma ba ya masa na da wasu kuma suna nan da shi a situ, ina fata an gane. Amma wani ya wanda sai zai da aka kira shi ma ya masara, ko shi ma ya shinkafa, ko shi ma ya waken suwa, ko ba ta. Saboda haka kun ga landarin tayi, landarin an shuka wata 2, 3, 4, 5 tayi, an gama, a zama tarihi. A mukhtalifan alwanuha, mabambanta launi. Shi shuka da mabambanta launi, akwai shinkafa, akwai masara, akwai kaura, akwai waken suya da makamantansu. Sun mai hiju, sannan sai ya bushe, an yi masu ya bushe, fatarahu, sai ka gan shi ba da kudura, bayan da yayi kore shara, masara iska na karata ta kawo gaban doki, in ka kalla ta sha taki kore shara, kana murna kana jin daɗi ko. Yanzu kuma ka je ka gani tana ina, je ka gani da sun mai hiju ko, sannan sai ta yi bushe, fatarahu musfarra, sai ga ta yi ainihin wato fatsi fatsi. Sun mai yaj'aluhu hutama, sannan sai sanya shi zama ya bushe tas, ya ja'aluhu fatatan, ya zama ya riddige mahilan, wato ya lalace gaba ɗaya. Wa kadhalika ibadatu tagut, to haka nan bautan gumaka take, laysar laha natijatin hamida, ita ba ta da wani sakamako a wanda za a gode, ba ta da wani sakamako abin godiya da aka ga masu ita. Saboda shi ne bautan gumaka lokacin da yake bautan ya samu sakinatul kalbi, ya samu natsuwar zuciya. To dai ya gama hoton, in ya tsaya yayi hankalin shi ya kwanta, to dai jira yana ko me zai samu na. To kaddara ma ya ji daɗi lokacin da yake kila ɗan shagiya ya ɗan burge, na faɗan gani ya ɗan shagiya lokacin ya hore, ala ya ɗan ji daɗi ko don ya ga buƙatar ransa. To me za ka kula da ba? To me daɗi shi? Suna cewa la khaira lazzatin ba da hanna, babu alkhairi ga duk daɗin da bayan cuta ne. Duk daɗin da idan ka ji amma ƙarshen shi azaba ne, bai daɗi shi, babu alkhairi ciki. Yanzu misali da kai yanzu sai a saka aljanna, kana cikin aljanna sai a ce to amma yana cewa ka fita ka shiga wuta.
Tashin hankali.
Ina zai yafi?
Malam, misali ma mafi abin da mutane suka fi so. A ce mutum za a ba shi zai yi kuɗi. Da kowa kuɗi a cikin shekara ɗaya, amma ko bayan shekaru ko zai kuma ya talauci.
Ko da kuɗin sun samu, amma ka san cewa kuɗin ba haka babu ko sisi. A labari.
Ba na zuwa. Ba na zuwa ciki.
Ya haka nan malamai suke buga misali, da a ce za a kawo maka wata budurwa irin kalan da kake so, ko wata mata irin kalan da kake so, cikakkiyar wanda kake so, na ba ta an gane, sai a kula daki da kai sai ta a ce je kai abin da kake so ita kai ka gama, amma kuma ka gama ga wuta nan fa za ka shiga. Kana jin kana kallon wutar, ka tabbatar da ka fito ko wutar za ka shiga. Ya in ka shiga daki, abin da kake so zai me yasa? A tare da yadda kuma wanda ya buƙata ko kuwa? To shi yasa duk mutumin da yake tuna idan ya saba wa Allah da yayi karken, to bai taɓa jin daɗin sabon Allah ba. Ko da shi ɗan ya fi ƙarfin shi, ya rinjaye shi ya je ya aikata, amma zuciyar shi ba ta nutsuwa, bai ji daɗi ba, saboda ya san karken ne wuta ne. Karken wannan ne shi ne karken, to ya nutsuwa. Sai suke cewa babu alkhairi ga dukkan jin daɗin da bayan shi wuta ne. Allah ta tsare. Inna fi zalika masal, lalle a cikin wannan misali da zikira akwai tunatarwa, tazkiran da ulil albab, akwai tunatarwa ga ma'abota hankali da tafakkaru da biya, za su tunani da ita, fi ma yurshiduhu, cikin abin da zai shirya da su, ila alkhairi, zuwa ga alkhairi, fa yadurru wa zalime shi, wa ma yadurru, da wanda zai cutar da su, min dalal, da bata, fa yajtanibu wa su nisance shi. Yasa idan za ga Allah madaukakin sarki so da yawa sai ga yana yawan buga misali da ruwan sama. A wani cewa inna ma masalul hayatid dunya, sai ce ne kamar anzalnahu min as-samai faqtaraba bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadruhu ar-rih.
Ma ya akulun nasu ra'a.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزل من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنه قادر عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. أو آية كده نقول أو آية كبر الكافي له في الحياة الدنيا، هو مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح. Saboda me? Saboda kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah ce misalin rayuwar duniya kamar ruwan sama ne. Anzalallahu min sama, mun sauka da shi daga sama, da ya sauka yi ƙasa ta ɗauka, fakhtalata bihi nabatul ard, sai wani ya cuɗanya da tsirrai da ke bayan ƙasa. Fa asbaha, duk suka waye gari kowanne ya yi girma, ya yi kyau, ya yi kore shar. Fa asbaha shi ma kuma ana sai waye gari ya bushe. Tazruhu riya, iska ba tana ɗaukar shi tana yawo shi. Ka Allah ta gina bil ams, kai ka ce jiya ba shi ne yake koyi shi a bayan gari ba. Haka misali rayuwar duniya take. Yanzu ga wani matasa shar, ko ba haka ba? Amma an kawar da 20, duk waɗannan matasan da kake gani ko farin gashi ne a cikin shi. Kai ka ce bare da baran can ba su ne samarin mai shar ba. Ina ba ta an gane. Duk waɗannan tsohon da kuke gani masu farin gashi, duk wanda ka ce shekara 20 a cikin rayuwarsa, can yake ji lokaci. Ina ba ta an gane shi. Haka nan kai ma yanzu duk inda kake ganin ka da lafiya da ƙuruciya, ana ƙara shekara 20 haɗa da shekarunka, za ka ga kawai ka fara farin gashi. Shi kenan kuma an fara ban kwana da duniya. Ina ba ta gane. Yadda ka san dai shuka, an ga shuka ta wata 4, 5, an gane da ta yi rayuwar ta bushe. To haka nan kai ma kake rawa shekara 40, 60, 70 an gama da kai. Na waje nan idan ka rantsi ba za ka fara ba nan da shekara 100 da suka wuce ba cikin mai duk ba kuwa. Da kawo da wani. Yawa gaba. Shekara 100 duk ba kuwa. Ko kuma ji a lokacin ba duniya?
Akwai ta.
Ba guntu?
Akwai ta. Allah suna da yawa.
Ba mu da wata rayuwa? To ina suke? Ina suke? Ba su, ya fata an gane. To haka ko rantsuwa ɗaya da shekara 100 masu zuwa. To a nan sai dai irin waɗannan yaran kilan Allah bai tsawon kwana. Eh. Eh. Nan da shekara 100 da ya ka samu wani kuma da ya saura a cikin mu. Ko wata ƙila lokacin duniyar na nan, ko garin na nan, masallacin ma na nan, amma sai suke rayuwa a rubu, sai suke tafsirin ba mu ba.
Wasu ne kuma suna ranka cin ba mu ba. Mu duka mun kowa bayan gari kuma mun gama masu gari gare su.
Wata sabuwar duniya kenan.
Ai na fata ga ya haka misali rayuwar duniya ce, yadda ka san shuka idan ta taso tana da ban sha'awa, haka yanzu ka san bari su taso kansu ɗaya ko ƙarfin shi a kawo sai da suna burge ka. Ina fata an gane da kyau. Amma kash, ba su shekara 20 mana masu zuwa, ƙara musu wata 20 ɗin mana mu gani. Ina fata an gane da kyau. Sai ka ga su wallahi kowa na irin ɗan dogara da sanda. Abin akwai ɗaukar hankali matuƙa. Shekara 20 da suka wuce ba mutum na ɗaukar buhu a kayan gudu da shi, amma zuwa yanzu sai ya sa sanda zai dogara.
Shi kaɗai.
Da buhu kuwa ha wa ɗora mai buhu, ai shi ke kuma Ai ya mutu kuma ya zama.
Sai mutuwa.
Sai ka ce ba shi ne shekarun da yake saka buhu ya fita guda ba. Yanzu ga shi tafiya in ya taka sai kafan ta yi rawa, ya dogara da sanda kafin ya saka daga. Duk safarin da kafan sai ga sun yi Sai da kuma ta burge su.
sun kunce.
Allah ka sa mu cika da imani. Sai Allah madaukakin sarki ce afa man sharaha Allah.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce afa man sharaha Allah sadrahu lil Islam, shin wanda Allah madaukakin sarki ya buɗe kirjinsa ya haska masa zuciyarsa da musulunci, fa haka da ya shirye ya bi daidai, fa huwa ala nurin min rabbi, shi yana kan wani haske ne da ubangijinsa. Wani irin haske ne wannan? Fa huwa ala nurin min rabbi, shi yana kan wani haske ne da ubangijinsa. Wani haske ne wannan? Alqur'ani, nurun ala nur. Ina fata an gane. Kaman fawara ala qalbihi zai yi daidai da wanda Allah ya ɓame zuciyar shi ya kulle ta, alheri ba ya shiga. Za su zama da dalla ala hada abin da yana kan wani shi Allah ce fa wailul lil qasiya, kalmar azaba ta tabbata lil qasiyati qulubuhum min zikrillah, ga wanda zuciyarsu ta kekashe ga barin ambaton Allah, ai an qabulil haqqi, an qabulil qur'an, wato zuciyarsu ta kekashe ga barin karɓan alqur'ani. Allah ce ulaika fi dalalin mubin, su waɗannan wanda zuciyarsu ta kekashe ga barin karɓan alqur'ani suna cikin batane wanda take bayyananniya. Za su zama da wancan na kan shari'a, wancan kuma ya kan ne yana kan bata, zuciya ta kekashe ba ta karɓan alqur'ani. Za su zama da ba su taɓa zama ɗaya ba. Ina fata an gani. Ina jin akwai wata aya irin wannan a cikin An'am ne insha Allah. Kun tuna ta? An'am ne. Cikin wani wannan.
Ma ma salihu gurin ne.
Amma ya aya ba ta hau daidai ba, ka gyara. Wa yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Haka ne ko? Wanda Allah madaukakin sarki ya so ya buɗe